Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Kamar yadda muka sani, yau ce ranar Juma'a da muke amsa tambayoyin da masu sauraro kuka rubuto. To haƙiƙa akwai tambayoyi da za mu ba da amsa insha Allahu. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To bari kawai in tafi kan tambayoyin. Wannan ta ce ina cikin ƙunci da tsananin damuwa. Na gaji da auren nan. Ya zan yi? Abin da ke rage min damuwa tunanin samari na, ba na jin daɗin zaman auren, don Allah ku bani shawara. To fa ka ji wani abu. Ba mu san menene damuwar ba.
Tunanin samarinta ne suke rage wata damuwa.
Suke yawwa, ba mu san to me yake faruwa a gidan mijin ba da yake sawa ɗin take tunanin samarin nata na baya. In dai wannan rayuwa dai, to Allah dai ya sauƙi.
To, ‘'yar uwa mai albarka, wannan ciwon da kika faɗa ciwo ne da yake damun mata da yawa. Kuma mun faɗe shi a cikin tattaunawar mu ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu wanda muka yi akan 'yan mata, yawan samari. Wato yawan samari yana da tasiri a rayuwar mace har ta gama rayuwarta. Saboda shi yawan samari yadda muka fassara shi, kamar ke ce za ki sai biskit ɗinki ɗan ₦100 ko na 200, ki tashi tafi ki samu ƙaton kanti, shop irin ƙatin wannan ya sunansu na zamani da ake faɗa, complex ƙato, ka shiga za ka sai biskit ɗin na 200, a raina za ka fito.
shagon gurin sayar da Sosai.
Wala duk wanda za a baka a raina, saboda ga na 5,000 nan, ga na 3,000, ga na 4,000, mai yiwuwa na 200 ma a can gefe aka sa shi a kwando. So da haka lokacin da kika yi samari da yawa, kowane saurayi zai bar miki memory. Akwai yarinyar da muna tattauna, ana faɗar wata magana sai gabanti irin watsuwan nan, ta ce ai hoton wani saurayinta aka faɗa. To duk wanda kika yi mu'amala shi, shi yasa shari'a ta taskace mata, ta hana su yawan mu'amala, saboda wannan zai zo ya ta wuciwantin ɗinki. Duk wanda kika yi mu'amala shi ta soyayya, wallahi sai ya bar miki asa, idan ma mai addini ne, idan ma gafalalle ne ga barin cutar da ke. Amma wasu Anty Lami da yawa suna cewa ki je kya gani. Amma wannan samarin in kika tara, wallahi duk kirkin mijinki sai kin gan shi bai da mutunci. Saboda sai ya zo gaɓar da za ki ga wancan ya fi shi wani abu, bai isa ya cika 100% ba. Wani daga ciki yake cewa yana tsoron auren bazawara. Na ce saboda me? Ya ce saboda competition za ka yi. Duk inda ka kai da kyautata mata za ta iya tuno tsohon mijinta a wani gurin. Na ce masa haka ne. Amma in ka kalli wannan kuma wani abubuwan da yawa ba za ka yi shi na rayuwa ba. To wannan yana ɗaya daga ku 'yan mata da ba ku shiga ba, ku fahimci wannan, ku taƙaita alaƙa ta shaƙuwa da samari. Kai bari ma Anty Lami, ba ma samari ba. Akwai yaran da suke makaranta, wasu suna ɗan fita wata sana'ar, wasu suna ɗan fita wani su gurin aiki, wasu suna irin ɗan fita koyo wata sana'o'in. Amma sai su mayar da gurin sana'ar ya zama gurin holewa da gurin sabo da maza. Ta yi raha da wannan, ta yi abota da wannan, ai yau ban ganka ba, ai in ban ganka ba kaza. Har ga Allah ba samarinta ba ne. Amma tana deriving pleasure, tana samun jin daɗi. Wane ina jin daɗin muryarsa mun iya magana, wane yana da damuwa is too caring, wane yana da kaza. To wallahi wannan abin zaki accumulating ki sa shi a zuciyarki ya hana ki zaman lafiya. Albishirinki kuma ‘yar uwa mai albarka, wa'innan samarin da kike tunowa su kuma in sun tuno ki da baɗala suke tuno ki. Wallahi bakki da kima ƙwayar zarra a idonsu. Ke ce kike son su, ke kike tuno su, su ba sa tuna ki yadda suke tuna ki. Ki je ki gwada, har a fina-finan Hausa an yi ai wacce ta kaso aurenta, ta iya yarda da mijin ma ta kaso aurenta don tsohon saurayinta ya aure ta. Tana fitowa kuma ya ƙara gaba.
Saboda haka wannan tunanin da kike na shaiɗan ne. Abin da za ki yanzu ki iya ƙoƙarin gurin goge memory, goge wa'innan tunaninnikan, ki ɗauka duk sanda saurayi ya miki babu wanda ya baki ɗakin zama kamar yadda wannan mijin ya baki. Ki ɗauka duk sanda saurayin yake miki babu wanda ya yarda yanzu ko ina ki je ki amfani da sunansa ke matarsa ce sai shi. Ki ɗauka duk sanda samarin suke miki a baya babu wanda ya yarda ku yi irin wannan rayuwar ta dindindin sai ke. Ki ɗauka duk sanda yake miki babu wanda shari'a ta halatta miki sai wannan mijin naki. Ki ta kawo irin wa'innan tunanin za su taimaka miki. Amma wallahi mafi yawan samari yadda na taɓa faɗa a nan gurin, wallahi in kika wuce da jafa'i suke binki. Yaro ya zo har gida ya ban labarin nan, ina jin ba da shi da nai a nan shirin na biyar kenan. Yaro ne shashasha nake ganinsa tunda bai matashi ne ɗan bungalow. Amma ya ce a gabansa a teburin mai shayi wata ta wuce da 'ya'ya biyu, wasu suna gurin, ɗayan ya kalli ɗayan yake gaya masa yarinyar nan ba abin da ban da ita ba kan ta aure.
Subhanallahi.
Gashi da hijabinta har ƙasa ta yi shigan mutunci. Amma yana faɗa ka san tsohuwar budurwa ce mun kaza mun kaza. Ba a nan gun wata ta zo ta karanta mana shigen wannan labarin ba, an kusa aurenta, saurayin ne da take ganin in ba shi ba sai rijiya, shi ya je ya samu wanda zai aure ta ya ba shi har da hotunan abubuwan da suka yi na baɗala.
Wai wallahi kai. Kai. Ni ya ba shi hada ka.
To ke kike tuno su ke sakarya, amma wallahi su ba sa tuno ki da alheri.
Shi ne. A ya wuce ai ya wuce a gurinsu.
Wallahi kin wuce, mai yiwuwa saurayin ma da kika fi tunowa ya yi 'yan mata bayan ki sun fi 20. Saboda haka ki cire wannan. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Ki yawaita ambatan Allah, ambatan Allah shi yake sawa zuciya ta nutsu. In kin samu dama ki rubuto damuwoyin naki mu ga inda wacce za a iya baki shawara a kai.
Shawara ba.
Amma dai shawarar mutum yanzu ki yawaita ambatan Allah, ki mance da waccan rayuwar, ki ɗora a sabuwar rayuwarki, ki zauna in peace, ki gode wa mijinki ɗaya kawai karɓa ma da ya ce wa da ke matarsa ce kuma kuna zaune. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
To wannan dai daga namiji take wannan tambayar.
To
Yace matarsa tana sana'a kuma da jarin ma in ba shi ya ba da jarin ba, to kusan shi ya taimaka a wajen samun jarin. Sai dai kuma babu abin da take taimakawa da shi, sannan ita kanta ba ta amfana wa kanta. Shi ya rasa ya zai yi.
irin wanda muka ɗan yi ratse a kansu kenan a wancan.
Mm, mm,
Yawanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifarwa da mata matsala, Anty Lami. Lokacin da mace take sana'a ba ta gane me buƙatarta.
mm.
Kawai abin da take so ta sani. Mun taɓa faɗa akwai bambanci tsakanin abin da kake so da abin da kake buƙata.
Buƙata.
Da yawan mata, Anty Lami, suna da aiki, suna da sana'a, an yi aure, aurensu baya daɗewa. Kin san dalili? Kuɗin duk da ake gani suna aikin sun je sun kashe shi a ci banza ci wofi.
A ci wofi.
Akwai wacce na sani sai ta yi wa 'ya'yanta kaya kala 15 da sallah.
Mm.
Kawai don tana aiki. Wata bai taɓa ƙarewa kuma mijinta bai ranta mata kuɗi ba.
Ikon Allah.
Kuma rancen da ba za ta biya ba.
A'a dama.
Suna gidan haya.
Wai.
Madadin ta yi saving wataran ta yi wani abin da su suke buƙata, amma ta zo ta gina su ginin banza, gini a kan toka.
Eh. Ko ma ba mijinta ba kuɗi ya yi gini ba, ita ta sai ɗan filin ta yi abunta ita.
Ita ta yi, ta yi, ta yi idan daga ta sha daga ba komawa shi ba.
Da ƙurya ne ma yakan sha kashi.
Da yawan mata muna gaya musu, idan kina aiki ko kina wata sana'a ko kina wani abu, wallahi ki zare mijinki daga rayuwarki ki ga wannan aikin zai yiwu. Wallahi duk lalacewarsa da taimakonsa. Wannan ki tashi biɗir-biɗir ki tafi gidan nasa ma wani abu ne. Idan aikin kike ki bi takardun da waye ki tafi gidansu wani abun ne. Idan mutuncin ki ma a gurin aikin a tuno kina da miji shi ma wani abun ne.
Ƙwarai da gaske.
Haka nan yanzu idan kin ɗauka sana'a, mafiya yawa suna sana'a a gidan mijin. In haya za ki biya nawa za ki biya? Ai mu ma muna cin abinci, ina ba su abinci. Idan ya mutu za ki ba da abincin ko ba za ki bayar ba? Dole ki ba 'ya'yanki da kanki. Saboda haka mata mu zama wayayyu. Lokacin da muke samun kuɗi, wannan abin da muke na ban ruwan albasa, kin sai lace, kin sai atamfa, kin sai gwalagwalai, kin sai waye, ba shi ne buƙatar ki ba.
Shi ne ka mutu ana ƙirga suturarka, kaya wajen guda kai subhanallahi.
Wallahi kina da long way to go. Mu koyi saving. Duk abin da za ki kashe ki ga wannan kuɗi zai jawo min ko karya kuɗi zai.
Kin siyi atamfar 100,000 ko 30,000, da za ki fita da ita tun da kika ɗinka kin biya 7,000 kin ɗinka, da za ki kai ta kasuwa ba mai siyan ta 10,000.
Babu, babu.
Me amfaninta? Mu koyi rayuwa humble life. Wataran wannan rayuwar da kuke mata tana jefa wa maza hasada a zuciyarsa, ya ga to me ranar abin da kike. Allah subhanahu wata'ala ya gini ɗan adam akan san moriya. Shi ya saka ko me muke sai Allah ya lasa man zuma a baki don mu ji zaƙin da za mu ci gaba da yi. Allah subhanahu wata'ala da ya sa mai azumi sai ya ce azumi nawa ne, ni na san ladan da zan baku. To ɗan adam an gina mu a haka, ya ce idan kun bi ni zan baku rayuwa mai nutsuwa. Saboda haka ke ma ki ga duk sana'ar da ke ko aikin da ke fitarwa da mijinki tasa ribar a ciki, me zai mora. Sannan na biyu, Anty Lami, duk mace mai yawanci sana'a ko mai aiki irin wannan, in mijinta ya mutu za ki ga ta fi tagayyara. Kin san dalili? Bata saba ɗaukan nauyi ba.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.